Ma'aunin auna al'umma, umma, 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 umma. Malam Muhammadu, barkanmu da sake kasancewa.
Mariyan, barka da ƙoƙari.
In ce Malam Alhaji Muhammadu.
Eh, to.
Wani ka ce mishi Alhaji da Malam sai ce kamar wani ɗan bori.
To ai duka sai an haɗa ne ai ko.
Ai duka shi ne.
Yawwa, ka samu malanta kuma Allah ya taimake ka je haji.
Alhaji to ba shi Wasu dai a ce mishi Alhaji Malam, ka ce Malam Alhaji sunan wani bori ne.
a haɗa ma wannan. Eh, to. To ba komai, sa hau bori. Allah ya samu dace.
Amin summa amin. Na ji kana ta magana kana ce ai to aka ga taɓarawo a gana mabi sawu. Me yasa, me kake nufi da haka?
To wato waɗansu abubuwa ne guda uku.
Uku.
Eh, da nake so in magana a kansu. Na farko zan fara da ɗan uwan babana. Ɗan uwan babana, a'a, duka inda talaka ike ɗan uwan babana ne.
A can garinku? A to ina ce a wani a can garin.
A'a, ai wai kar mutum ya ga cewa akwai ko rainin wayo ko rainin hankali. A'a, talaka ɗan uwan mahaifina ne.
To shikenan.
Domin mahaifina ma talaka ne.
Na'am.
To amma yau na ɗauko bulalar zan fara ta kan ɗan uwan babana, wato shine talaka musamman na yanzu, domin ni nawa mun rabu da shi lafiya tun 1979, bai ma tarar da kowace irin hayaniya irin Bai tarar da ita ba.
Irin wannan hayaniya ba.
Marayanu da talaka da mai mulki da kuma mai neman mulki, waɗannan mutanen guda uku su ne suka tattaru kusan suka jagula al'amuran rayuwarmu ta Najeriya. Na ce zan fara Eh, to ai ta nan zan fara.
Wani zai na ruwan talaka. To za mu je.
Akwai mamaki ƙwarai da gaske. Na kuma taɓa ji a gurin wani mutum wanda ice idan kana so ka nemo wa talaka 'yanci, idan kana so ka ƙwato ma talaka 'yanci, idan kana so ka taimaki talaka, to riƙe bulala biyu.
To kamar yaya?
Eh, shi kanshi sai ka mamake shi ya ji ba sauƙi sannan ike ɗan yin ladabi. Domin Ƙwarai kuwa, kafin ma baka nemi inda zaka je ka nemi yanci din, domin kai kana faɗa da ya samu sauƙi ne, shi kuma zai nemi faɗa da kai.
Sai ka zama bulaliyar kan hanya? Zai faɗa da To.
Saboda bai ma san ka ba, bai fahimce ka ba, bai san me ka ai zan ma zo in yi tafsilin abin.
Kuma kamar ana haka ba. To.
Marayanu, akwai mamaki yau a ce talaka ne a lokacin da ake canza gwamnati daga gwamnati zuwa gwamnati, ya zaɓi gwamnatin da ta yi mashi wani abun da ya kamata ya ƙirga ya ga cewa akwai riba.
To.
Ya kuma sake ɗauko wata gwamnatin ya zaɓa da kanshi ya ƙirga faɗuwa.
To.
A cikin wannan yanayin, Marayanu, abun mamaki sai gashi talaka ya taho da niyyar cewa an mai kaza na rashin kirki, an mai kaza na zalunci, an mai kaza na tauye haƙƙi, an mai kaza na komai na rashin jin daɗi a rayuwarsa a gwamnatance. To lokacin da za a canza wannan ɗin, aka zo lokacin da ike da damar da za a canza, ya fito da waccan maganar, ya taho da waccan niyyar, amma Marayanu, wai naira 2,000 ko 5 sai ya canza kuma ya sake komawa 'yar gidan jiya inda ya sha wahala. Naira dubu biyu ko dubu biyar Gurin zaɓen, a gun zaɓen nake magana.
Wani ba zai gane in ka ce naira 2,000 ko 5. Sai in je wajen zaɓe a ban 2,000 ko 5,000?
E, na gani aini, na kuma san an yi.
Bayan na san shekaru za a yi.
Mai ji na ma ya san an yi, ai sa nake so in maka karatun.
To.
Wannan 5,000 ɗin, ko kai kaɗai ne daga kai sai kai kanka, ba za ta kwana 5 ba kana cinta. Amma ka sayo rashin mutunci, rashin zaman lafiya, tsadar rayuwa, rashin kare ma wato hakki da kula da dukiyarka har da ranka na shekara 4. Talaka ne yake wannan. Talaka da 2,000 ko 5,000.
Da 2,000 ko dubu biyar.
Akwai mamaki ƙwarai da gaske.
To.
Ba zai taɓa yiwuwa ba idan kana neman wato sauyi, to sai ka ɗan sha wuya kake nemo sauyi. Bari mu ɗauko gona.
Na'am.
Sai ka yi sharar gona, ka cire tushiya, ka yi sansare, ka yi waye, ka yi noma, sannan ka samu dawar ko kuma masarar.
Cire tushiya ma magirbi ya buge ma ƙwauri.
Ya buge har ma sare kafa kana yi, amma wajen noma ko huɗa.
Sare, Duka.
Amma duka kana yi ne don ka samo wancan abincin na wata 6 ko 8 ko 7.
Haka.
To wannan bai zama darasi da karatu a gurin talaka ba. A gwamnati ne yake ganin in an zo layin da za a ce je ka dangwala ka zo ga 5,000, sai je dangwalan. Bayan idan duk ran da ka dangwala ka san abin da ka jawo ma kanka shine jafa'i na rayuwa, rashin kwanciyar hankali na rayuwa, Rashin ci gaban kanka da ƙasarka da iyalinka ta fuskar ilimi, lafiya, ci gaban ƙasa. To talaka, ka natsu, da kai nake wallahi. Talaka, ka natsu. Ba wai kowa nake ma wannan maganar ba, talaka ɗan uwan babana nake wa maganar nan, Mariyanu. Saboda akwai mamaki ƙwarai da gaske a ce mutum bai san kansa ba, kuma yana nema ya fito ya ce ya yi walwala, ya sake, har ya ga wata abun da zai ce ya ji daɗi a cikin gwamnatin da izaɓa da hannunsa, amma kuma ya juya, aka juya mai ra'ayi da ɗan kuɗin da ba su taka kara sun karya ba. Ni ba ban ce ka karɓi kuɗi ba. A ka karɓi kuɗin mana, ai ban ce ka karɓa ba fa, tunda ni ba zan baka ba. A ni ba zan baka ba wallahi. In dai baka san alkhairi ba, baka san sharri ba, to dan me ni kuma zan zo in sayan maka da shi da kuɗi? A ba zan sayan maka da sharri da kuɗi ba, sannan kuma ba zan sayo ma alkhairi, amma ni ina sayo ma alkhairin da kuɗi, dan zan iya amfani da kuɗi na in zo in gaya maka abin da ya dace kai. Wannan layi na farko kenan ma Rayyanu. Wani mawaƙi fa da i wata magana, magana tana da nauyi, ice talaka shi wani irin dabba ne. Wai ba ji yake ba idan baka buga mai ɗan kulki ba. Na san wannan mawaƙin yana nan, waƙa ana sata a kafafen yaɗa labarai, musamman a tsofaffin gidajen rediyo. To sai na kalla na ce, a wannan magana ta yi kama da abin da talaka yake aikatawa. Talaka, ka natsu, ka kuma gane cewa annabi ya faku, kuma ka gane cewa wannan canjin sai ka tashi tsaye ne za ka iya kawo ma kanka sauyi. Kai talaka, sai ka natsu wallahi, sai ka gane cewa annabi ya faku, sai kuma ka gane cewa sai ka yi ɗan yi wani yunƙuri ne za ka iya samun sauyin rayuwarka ta ɗan dawo maka, ko da dai bata kai 100% ba. In ma ka samu 75, kai 60 ma in ka samu, sai ka gode ma Allah, domin yanzu ko kashi 10 ba ka iya samu cikin 100 na al'amuran gudanarwa da rayuwa da jin daɗinka. Wannan kenan, na ajiye shi.
Zai ce to ana cikin wannan yanayi na wahala, za a kawo mishi 2,000 ko 5,000 ya ƙi karɓa.
To ai kaji da i karɓi wannan 2,000n yana cikin wani yanayi, to sai ƙara sayo wani yanayin da ininka wannan. Domin wannan karɓar da iya zaɓen ya sake sayo wani yanayi da ya haƙura da wannan.
Wannan karɓan da ya
Ya haƙura.
To yanayin zai ƙaru kenan.
Sai a samo hanyar sama masa sauƙi ta wannan haƙurin da i da wannan karɓar naira 2,000 ko 5 ɗin mara yano. Idan yau bawan Allah zai zo ya tsaya a rana ko a ina yana ta ƙoƙarin jin alhinin irin abin da ake ma ɗan uwansa, ko da shi bai taɓa shi ba, ta fuskar rayuwa kawai. Na san billahi la ilaha illa huwa, ran da aka kashe daga zuwan jam'iyyar APC zuwa yau, wallahi ba a da ƙididdigar, wallahi ba ƙididdigar.
Hasashe ne abin da ake faɗa?
Duk wallahi lalibe ne ma cikin duhu.
Ba ma hasashe ba.
Wallahi lalibe ne cikin duhu. Ran da aka kashe daga zuwan jam'iyyar APC zuwa yau, ba ma ta balahirar rashin tsaron Boko Haram da bandit ba, har hatta ɗan kasuwa, domin ai an bubbuge 'yan kasuwan mu a wani guri, an ƙoƙƙona musu kaya har an kashe su. Sannan an hana 'yan kasuwar a lokacin da aka sa wata dokar cewa in an ga mutum da buhun shinkafa a harbe, ko waɗannan mutanen ba a iya ƙirga su. Kuma jam'iyyar nan ce ta zo da shi.
To, banda batun ta'addanci, akwai wanda aka yi kai tsaye?
Banda wanda gwamnati ce ta yi da ƙarfin kanta da kanta. Da kanta gwamnati ta yi, ta sa mai bindiga ta ce in an ga wani da kaza a harbe. Wanda ai akwai doka da ka'ida na laifi, akwai laifin da kai ga kisa, akwai laifin da bai kai ga kisa ba, akwai laifin da ya tsaya ɗauri, akwai laifin ma da ba a ba da beli, akwai laifin da ake iya ba da beli. Wannan zuwan jam'iyyar APC kenan, kuma ita ce ta zo da wannan, kuma talaka ike binta har gobe. Akwai lokacin da za ka ga ɗan APC ne ya zo, talaka yana bin shi saboda kawai 2,000 da 5,000 ɗin da zai bashi. Yau in aka kira taro a Murtala Square aka ce a zo ga 5,000 biyar, ɗan APC in ya kira da wannan ma bai da katin zaɓe, duk sai sun zo. Masu katin zaɓen kuma su ma za su zo su kuma sayar da mutuncinsu da 'yancinsu akan kuɗi kalilan. Talaka ka natsu, iya nan zan tsaya. Bari in dawo gurin mai mulki.
To madalla.
Masu mulki akwai, wato nan ma akwai abun mamaki.
To menene abin mamaki?
Za ka ga mai mulki ma Rayanu ya hau kan karagan mulki, ya san cewa akwai nauyin da irataya a wuyansa, amma ba ruwan shi da wannan layin. Shi ya za a yi ya kaftara kawai. Kuma in suka kaftaran suka ɗiba, abin mamaki, a cikin ƙasar kuka samu kuɗin, kuɗin ƙasar ne kuka yi amfani da su, kuɗin ƙasar aka baku, amma suka ɗebi kuɗin ƙasar sai su tafi wata ƙasa, sai su je su yi investing. Wasu kenan.
Zai can su jibge.
Sai su je su jibge, a su ma sayi hannun jari, su yi kasuwanci, su gina hotel, su yi wani Ita waccan ƙasar ba mutanen ƙasar suka inganta ta da kishin da suke da ita har suka yi sha'awa ba, Su me yasa ba su gyara tasu ba?
To tunda can ƙasar ke ƙaruwa, kaga can suka jibge kenan ko?
Masu mulki kenan ma Rayanu.
To.
Wani kuma ma ba zai je investing ɗin ba, sai ya tara inda kasan rumbu, sai ya jibge.
Kuɗin ke jibge kuɗi kamar rumbu.
Wallahi sai su tara dum su aji, su tazara suna kashewa, kuma 'yan shekaru kalilan kaga sun mutu. Wani ma ciwon zuciya zai kashe shi, wani ma appendix, wani ma hawan jini, wani ma ya shanye hannu da kafa, baki ya karkace.
A kuɗin ba za su yi amfani.
Ba za su yi amfani ba, domin ba a sayan lafiya. Suka kuma ƙi gyara asibitocin da in ma sun samu rashin lafiyar za su iya kwanciya a garinsu, a ƙasarsu, a yi musu magani. Sai sun tafi can ƙasar kuma zai tare da ɗan Najeriya nan da suka guje ma, wanda suka ba baban shi wahala, shi Allah ya taimake shi ya tsallaka ya tafi wata ƙasa yana aikin likitanci, sai ya feɗe shi. Masu mulki kenan. Masu mulki, ku sani cewa akwai ranar ƙin dillanci, ran da hajar mai gari ta ɓata, lokacin da za a zo a tambaye ku kasa ba da ansa, domin dukiyar nan ta ƙasa ce. 'Yan ƙasa ya kamata su amfana, 'yan ƙasa ya kamata su mora, 'yan ƙasa ya kamata a yi wa aiki da ita. Shi fa shugaba bawa ne, mai mulki da kai nake, shugaba bawa ne wallahi. Kamata yi a ce ku kuke shan wahala, talakanku na samun sauƙi.
Shi shugaba?
Eh, ƙwarai kuwa. A ga su nan, a tambayi malamai yadda sahabbai suka yi rayuwarsu da tabi'i da tabi'i tabi'i na har ma zuwa gangarowa irin masu Sardauna nan kusa kusa. Kai, Abubakar Rimi ya rasu ya bar naira 7,000 ne ko? Ina jin account ɗin shi 7,000, ya kuma yi gwamna a jihar Kano.
A yayi.
Ya kuma yi fafutuka da bakinsa ma.
Ya kuma shahara a siyasa.
Ya kuma shahara a siyasa. Amma da yake a lokacin ido bai murje, an daina jin tsoron Allah ba, ana kamfata kuɗin mutane, ana tara, ana ci, ana tokajin ba shi abin da yake so in ya faso guri kawai kowa ya koma ƙasa, shi yana sama. Ya mai da kowa bawa. Haka shugabancin Najeriya yake so ake irin bayin nan da ake sayar da kakannin kakanninmu ɗin nan, aje a yi ciniki a sayar. To yanzu ba a yi cinikin a bayyana ba, amma an yi a ɓoye, kai bawa ne.
A'a.
Domin yan wannan sana'o'in da muke yi duka, in ka ji harajojin da ake biya sai ka sha mamaki.
To maganganun ka sun yi kama da na mutane biyu da na tattauna da su, da Dattijo Ambassador Sula Buba, da ya ce ɗan Najeriya fa shi yanzu abin da yake gani, musamman talaka, yana ganin shi a bawa ne. Ya yi bayaninsa. Shi kuma Dr. Gumi ya ce da ka kawo magana shugabanci fa, a batun maganar lafiya da nasu da na talaka fa ɗaya yake wurin Allah. In suka bambance wurin samun lafiya, su suna tafiya ƙasar waje suna barin talaka a nan, to wallahi sai an tambaye su. To ba san me yasa kuke wannan tunanin ba.
To kaga ina musu godiya ƙwarai da gaske. Wannan shahararren malami ne, ban kuma san an yi firar ba.
Ai,
Wannan kuma shahararren ɗan siyasa ne.
Kwarai ko, ai da ya gaya mu yawan shekarun na ce a.
Kaga mutane ne guda biyu kenan na shigo tsakiyarsu nake magana akan kowanne perception ɗin da ya ɗauka. To alhamdulillah, tunda dukkan sunan babu wani mutum da zaka taɓa tiɗe shi a cikinsu, ko shi da ya yi shahara a siyasa.
Siyasa ƙwarai.
Ba za ka ce ya tara kuɗin da isa ci kuɗi ba. Shi wannan da ya yawwa, wannan ma da isha shahara a malanta, ba ka je ka ce ga rumbun kuɗin shi ga inda ya tara ba.
Sai ka matse shi ma za ka
To duk mai gudun duniya, zuhudu, ba sai malamin tsintsa ba, ba sai ɗan siyasa tsintsa ba, ba In ka shigo cikin masu mulkin ma ya kamata a samu masu zuhudu, domin da za su yi tattalin lahira, to da ya fi musu wannan tattalin duniyan da suke yi.
Gaskiya ne.
Da za su yi tattalin lahira, ya fi musu tattalin wannan duniyar da suke, domin ita mal'unatun ce,
La'alan nata.
Mata'un ce, kalilun ne mata'un ɗin nata a ciki.
Lokaci kankani.
Wargi ne ma da wasan yara aka gaya ma a cikin Alkur'ani rayuwar duniyar. To da shugaba da kai nake, kai shugaba, in ka ji ka amfana, wallahi ba komai ka yi wa kanka. Idan ka ji ka ƙeƙashe ƙasa, wallahi ba komai ka yi wa kanka, domin inna rabbaka labil mursad. Nan zan tsaya, sai in zo gurin masu neman mulki.
To.
Masu neman mulki su kuma suna wani wasa da hankalin mutane.
Kamar yaya?
Ai ƙwarai da gaske.
To.
Idan kana neman mulki, tsayawa kake yi ka natsu, ka nemi abun wurin Allah, ka nemi yadda Allah ya baka a bisa niyyar da kake da ita in akwai alkhairi.
Su ba wurin Allah suke nema ba?
Amma A gurin Ga suna tafiya gurin jam'iyyu.
Yawansu.
Suna tafiya Ƙwarai kuwa.
A'a, kamar yaya?
Yau ɗin nan sai ka samu mutum yana cikin jam'iyyarsa lafiya lafiya, ana murna tafiya kawai in ya ga wani ɗan duhu ko yaya, kawai sai ya falla tsalle, sai ya je can na kunna fitila, kuma an kunna fitilar ba dan kai ba.
A'a.
A ba dan shi ya kunna fitilar ba, amma ya dan haƙo haske ana gwamnati ba kuma shi ya kunna ba, shi ya kunna.
Kuma ba kila ba shi ya kunna fitilar ba kake nufi? To.
Ai masu tafiya cikin jam'iyyun gwamnati, ai kaga duhu suka gani a tasu, sai suka hangi can kila akwai haske.
Wani shi ba jam'iyyar gwamnatin ba?
To suna zuwa A'a, shi ba ma, wani kuma ba ma jam'iyyar gwamnatin ba, saboda ya taimaka wa gwamnatin kuma.
A'a, ban gane ba.
Eh, ƙwarai da gaske. Duk wanda ya fita daga PDP a yau, kowaye, yana taimakon gwamnati ne, na faɗa. Domin jam'iyyar PDP ita ce sama da jam'iyya mai mulki a masoya da masu zaɓe da masu marari da 'yan ƙasa masu kishi. Ta girmi kowace jam'iyya. In ka fita daga ita, billahi la ilaha illa huwa, ka taimaki gwamnati.
To wanda ya fita daga APC din kuma
Wanda ya fita daga APC ya to shi kuma ya ga abin da ake a APC ba kyau ne, yake so ya zo ya tattaru a dawo da ɗan daɗin da talaka yake ɗanɗanawa a cikin jam'iyyar PDP a lokacin da take mulki.
To in ya koma wata jam'iyyar da ba PDP ba?
In ya tafi wancan, shi kenan ya daɗa taimakar kunya ce. Kai ya tafi APC ne a ce kaza kaza.
A'a. Kada tafi PDP.
Eh, a kai ya tafi APC dai.
A'a. Ya bar jam'iyyar APC.
In dai In ya tafi wata mulkin ba, ita ya taimaka APC.
Duka dai.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai gida ya ga ya tafi ya yaudari waɗansu waɗanda ba su da tunani, suke tunanin zai yi wani abu a can, wannan kuma ba zai iya ba, kowa ya shi.
Kana nufin ɗauke hankalin mutane?
Ɗaukar hankali ne a yi. In mutum ya san yadda ake fara ake ɗaga caca, ai wani lokacin sai ka daki iska ma ka ce tiya, kuma ba tiyar kai ba.
Ba baka ɗaga komai ba.
Eh, kuma baka ma yi tiyar ba, turu ma kai, wanda shi a cacan aka yi turu, a turanci turu gaskiya ne, amma a cacan kai turu cin kaza ai.
Ƙarya ce.
Eh, to irin waɗannan abubuwan da ake yi a siyasance ma, Rayanu, masu neman mulki ku natsu. Idan ba haka ba, wallahi za ku taimaki jam'iyyar APC, za kuma ta wuce. Masu neman mulki nake gayawa, ku natsu. Idan ba ku natsu kun yi abin da ya dace ba, za ku taimaki jam'iyya mai mulki kuma za ta wuce, kuma za ta ci gaba da gasa mutane, za ta ci gaba da lalata ƙasa, za ta ci gaba da ruguza ƙasa. Kai, haɗin kan ƙasar nan ma yana cikin haɗari idan jam'iyyar APC ta tsallaka mulki a national level.
Wani zai ce kana ma jam'iyyar ka ta PDP campaign ne fa.
Ai ya ma zama wajibi, ko da kamfen na yi, ai ban yi a baya ba don gidana ne, kuma na karanta al'amuranta ne na mulki, na gudanarwa, na gane akwai bambanci tsakaninta da dukkan sauran jam'iyyun. Wannan abu ne ra'ayil aini, ba sai na tsaya na yi fassara ba. Talaka wanda ike da fulogai guda biyu da nake ta misali a kansa ya san akwai waɗannan abubuwan. Fulogan nan biyu, ilimi da hankali. Da zarar baka da waɗannan, bana magana da kai, ko ka saurare ni ma na san ba za ka amfana da abin da na gaya ma ba. Idan kuma san rai ya cushe ma cikin zuciya, ba ina yi dan ni Muhammad Dan Auta ko dan abin da zan samu in na samu, ko kuma dan a'a ina kwaɗayin wani mulki ko wani mukami a wani guri ba ne. Tausayi nake ji na al'ummar ƙasata da ƙasata. Ya kamata a ce ƙasata Najeriya ta ci gaba fiye da duk inda tunanin mai tunani yake, saboda Allah ya mata arzikin da ba ta neman rance a gurin kowa, sai dai a zo gurinta a karɓa. Amma yau ita ce ta fi kowa cin bashi, tumbuzo bashi, karɓo bashi. Ka ji kuɗin in an kumbura bakinka bai iya ma faɗar kalmomin yawan lambobin kuɗin, amma in an kawo su kuma ba za ka ga amfanin su ba. Sai su kasafta.
Za a ce lokacin da jam'iyyar ka ke mulki, ita ma ta PDP, me yasa baka fito kayi haka ba?
Na faɗa ko lokacin da ni ko a can da aka ci wani bashi na zo ƙwarai na ma faɗa, na ce ban ga amfanin cin bashin ba, domin muna da kayan sayarwa, mu sayar mu dawo da kuɗi.
Shekaru 14 kamar mun taɓa magana da
Na taɓa faɗe ai. Ana gaya ma ni ko a gidana aka yi ba daidai ba, faɗa nake yi. Kuma cikin ikon Allah da yake akwai policy makers a lokacin, akwai masu ɗan guggubin kishi daga cikin senatorial da kuma ainihin Federal Executive Council, har sai da aka kafa kwamitin da ije ilalubo hanyar da aka yafe bashin. Ai kaji, saboda sun san ai bashin matsala ne. Ƙasa da bashi matsala ce. Ko kai a gidanka in akwai bashin daddawa da magi da ƙashin miya, matsala ne a gidanka.
To wa zai ce an ce bashi hanji ne?
Ai ba hanjin, akwai mai hanjin, akwai wanda ba hanjin.
A'a, akwai wanda na da ganga ne.
Kwarai da gaske. Kiyashi na da hanji ne ko akwai ka gan shi bai rayuwa? Kila ma ya fi wani wanda yake kwana a office. Sannan ban gama da masu mulki ba. Masu mulkin nan, abun mamaki ma Rayanu, za ga mutum ya gina tamfatsetsen gida amma bai iya kwana ciki.
Saboda me?
Ya daga mai gadi kawai sai mai gadi sai janareto, sai ya tafi kawai yana kwana a hotel. Menene amfanin gidan?
Gidan nawa?
To ka bar wa wasu mana gidan, tunda kai baka son ka kwana a gidan kuma ka tare wuri.
Me yasa to ba iya kwana?
Saboda kawai bai da gaskiya.
A'a.
Eh, haka na faɗa, bai da duk wanda bai kwana a gidan shi ai bai da gaskiya. Tsoro yake ji. To tsoron me? In baka cuci mutane ba, dan me ba za ka ji tsoro?
Yan adawa mana.
Yan adawa kisa suke adawar? Ba ɗan adawa da yake kashe wani wallahi, sai dai ita gwamnati ta kashe ɗan adawa. Babu ɗan adawa da yake kashe wani, amma gwamnati na kashe ɗan adawa. To ashe in haka ne, ka zama free, ka yi abin da ya fi dacewa da kai. Akwai fa wanda shugaba ya yi shugabanci ko ya gwamna zai iya takowa a kafa daga nan har Malali, kuma duk wanda ya gan shi gaisa da shi ya, amma wallahi akwai wanda ko taron rasuwa aka je, Ina cikin mota za a kunna mai AC, sai an kusa tasowa sai ya je ya ce ai an kai, sai ya sake yi kwana ya ce ai na je makabartar kafin ina zuwa ana ta ita fito a ina. Yana jin tsoron mutane, ya cuci mutane, ya zalunci mutane, bai zauna da mutane lafiya ba, ba shi da kirki ko kaɗan. Saboda haka waɗannan mutane uku, da ɗan uwan ubana talaka, da mai neman mulki, da kuma mai mulki, wallahi ku natsu ku san cewa wallahi tallahi duk abun da muka aikata sai mun je mun yi tilawarsa. A nan zan tsaya.
Assalamu alaikum.
Na gode.
Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa mu zama lafiya. Ma'aunin auna al'umma, umma, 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 umma.